Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 7, na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. To haka rayuwa take. Ayuba ya yi ta fafutukar neman abin da zai rufa kan shi asiri yayin da 'yan wanshi suka tasa shi a gaba. Har sai da suka ga ya kwanta baya iya yin komai da kanshi sai dai a yi mishi. Gashi lokacin nauyi ya yi mishi yawa. Dalili kuwa yayi shi Atika mijinta ya rasu, sai ta dawo gidan ta zauna a ɗakin su na gado ita da 'yan uwanta da suke can garin su suna aure. A lokacin Balaraba na da shekara 13, sai ƙanwarta wato Sadiya tana da shekara 9, sai ƙaramin ƙanin su Usman ɗan shekara 7. Sosai Ayuba yake ciwo, an rasa gane kan ciwon. An yi na asibiti har an haƙura, sai aka dawo yin na Hausa saboda yanda kafarsa guda ta kumbura take fitar da ruwa. Abun babu daɗi. Wani mai maganin Hausa da ya zo ya duba shi ya ce jifan shi aka yi, wato asiri. Saboda haka kar a ƙara yin maganin asibiti domin zai ƙara rikita ciwon. Cikin ikon Allah ya haɗa magani ya bashi na sha da wanka gami da shafawa a kafar. Sai aka fara samun sauƙin abun. Domin wani lokacin yakan tashi da kanshi ya fito waje yana dafa bango. Tun da ya fara wannan ciwon tsakanin Sallau da Lantana da uwa babu wanda ya zo ya duba shi. Ballantana ya ce da shi sannu. Gwara mamman shi ya zo dalilin tursasawar matar shi Halimatu. Lantana ta ce yanda uwarka ta tafi ta barka haka kai ma zaka tafi ka bar naka ƴaƴan gayyar tsiya garna arna a idi. Kullum za ta fita yawon tallanta sai ta tsaya a tsakar gidan ta yi surutai sannan take tafiya. Tana fatan Allah ya sa kafin ta dawo ta tarar ya mutu kowa ya huta. Allah mai yanda ya so a san da ya so. An kwanta da Ayuba a lafiya daren Alhamis domin kafin ya yi bacci ma sun daɗe da matar shi da ya shi Atika gami da 'ya'yan suna hira. Ashe ta ban kwana ce. Da asuba Hafsatu ta riƙa tashin sa ta ji shiru saboda ta saba da asubar fari shi yake riga kowa tashi a gidan. Shi yasa ta gigice ta fice daga ɗakin da sauri ta ɗakin iya Atika. Ta ɗaga labulen ta ce iya fito ki ga baban Sadiya ya ki tashi. Da sauri iya ta miƙe daga kan dadduma ta fito tana salati a zuciyarta domin dama jikinta ya bata tunda ta kwanta take munanan mafarkai. Ta shiga ɗakin gami da zama kusa da kanin nata tana kallon yadda idan suka kakkafe. Ta san lalle Ayuba ya amsa kiran Ubangiji. Salati take tana salallami. Hafsatu ta ce iya ya mutu ko? Atika ta rasa me za ta ce mata sai kawai ta kama hanya za ta fita daga ɗakin tana share hawaye. Kafin ta ɗaga labulen ta ji abu ya faɗi tim wanda ya daidai da farka Balaraba daga bacci a firgice. Iya dawowa ce ɗakin da sauri tana salati ganin yadda Hafsat ta faɗi kan Ayuba da ke kwance. Tana ɗaga ta amma ina ta faɗi ya raba alamun babu rai a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda ta iya faɗa kenan. Balaraba ta miƙe tsaye a zabura tana kallon iyayenta biyu a kwance, dukkaninsu babu rai. Ta ce iya menene? Iya karkice mun babana ya mutu. Iya ki tashi umma. Kalli yadda ta faɗa kan baba. Sai kuma ta fita waje a guje bata saurari iya abin da za ta faɗa ba. Lantana da ke tsugune bakin rijiya tana ɗaura alwala ta juyo da sauri ganin Balaraba ta fito da gudu daga ɗakin su tana ihu, sai ta miƙe tsaye gami da sakin butar hannunta ta ce ke Balaraba kina hauka ne? Dan ubanki ko Ayuba ne ya mutu abin da zaki yi kenan shashasha mara hankali. Kafin Lantana ta karasa maganar iya ta tare ta da cewar to ai zance ya ƙare, Ayuba da Hafsatu sun koma ga Allah, wanda yake ganin zai zauna jiran duniya gashi nan ga ta nan. Lantana tana zabura a cikin rawar jiki ta ce me kika ce Atika? Kina nufin Ayuba ya mutu? Iya ta fashe da kuka da yake cin zuciyarta tun ɗazu. Ta ce ai ba wasa da mutuwa. Lantana ki leka ki gani. Jikinta yana rawa ta nufi ɗakin sa Ayuba, ai kuwa abin da ta gani ya ɗaga mata hankali sosai. Babu Ayuba babu Hafsatu. Lantana ta firgice sosai sai ta fito da sauri. Ta fasa wani irin ihu da ya tada mutanen gidan gabaki ɗayansu har da makota. Kankace kobo gida ya cika da jama'a ana ta kokawa da wannan mutuwar mai abin mamaki. Balaraba kuwa ta daina kuka sai dai na zuci idanuwanta sun yi muci-muci, kallon kowa kawai take. Ta kama kannanta ta rungume su tana kukan zuci.
Uwar da lantana kai har da Sallau mutuwar nan ta gigita su, ta burgita su. Sosai jikinsu ya sanyi, amma abun mamaki ana yin sadakar uku shikenan suka watsar. Musamman yadda suka ga irin mutanen Ayuba suna kawo taimako. Sai Sallo ya yi uwa ya yi makarbiya, ya ce ai shine wakilin yaran. Sai da iya te da gaske sannan yake barinta ta karɓi sadakar. Komai idan shi na kai. Ita ko Balaraba in an bata sai kawai ta miƙa wa iya. Ashe Sallaudi yana lura. Sai da ya ga babu idan iya sai ya ta zuga Balaraba wai ta karɓi kuɗin ta bashi ya aje mata, saboda in ta zo yin aure shi zai mata kayan gado. Kwata-kwata Balaraba ba ta sauraron saboda ta san ko ta bashi kuɗin zuwa zai yi cace da su kamar yadda ya da waɗanda ya karɓa. Yamma na yi ya lura an daina zuwa sai ya tafiyar shi ma haɗarsu ta 'yan caca. Rayuwa kenan. Balaraba ita ce ta zama uwa da uban Sadiya da Usman. Tun bayan rasuwar iyayensu ita ce cinsu, ita ce shansu, kuɗin makarantarsu da nata. Bayan rasuwar iyayensu da kwana 40, Balaraba ta haɗa 'yan kuɗin da suka samu ita da 'yan uwanta. Ta shiga kasuwa ta siyo kuloli da farantai, haɗi da manyan tukwane, ta zo ta jira abincin sayarwa. A lokacin shekarunta ba su wuce 16 ba. Da ke yarinya ce mai girman jiki, shi yasa in ka kalle ta za ka yi tunanin ta zarta haka. Balaraba tana da kyau sosai, tana da diri na jiki, fara ce tas, dan idan ta kwalliya ta fita ba za ka taba cewa a wannan gidan take rayuwa ba. Tana da kirki sosai, abinta bai rufe mata ido ba, domin ko abinci ta yi kafin ta fita da shi duk wanda ya kwana ya tashi a gidan takan zuba mishi. Sannan yaran da suke fitar mata da shi duk sai ta zuba musu. A nan take a kasuwa, a nan take siyar da abincinta wanda da an fita da shi yake karewa. Wani ma saboda kawai ya zo ya ganta yasa yake zuwa cin abincin. Rumfa ce da ita sosai, komai a tsare. Akwai yaran da suke yi mata wanke-wanke da goge-goge. Tana zaune aikinta kawai in mutum ya zo siya ta haɗa mishi da abin da yake so, domin babu abin da babu. Wani abu ma idan bata yi a gida ba to akwai masu girka mata a nan su haɗa mata komai tsaf. In kasuwa ta tashi ta ba su haƙƙinsu. Duk wannan bayana ta karatu ba yanzu hakan ta kammala secondary school, gashi ta yi sauka Alƙur'ani mai girma. Ira yana matuƙar son Balaraba, yayin da ita kuma ta yi masa wata muguwar tsana saboda halin shi yana nan bai sauya ba. Shamsiya da Mabaruka dama sai su bi kwana da kwanaki ba sa magana da ita, sai dai idan za su ari wani abun a hannunta kamar kayan kwalliya ko mayafi ko takalmi. Wata ran har kayan sawa suke ara in za su yi zance. Ita ko Balaraba in ta ba su ba ta karɓa, in sun da mata da shi sai ta ce su riƙe ta bar musu. Amma hakan baya hana su zagin ta gami da aibata ta in za ta fita sana'arta. Sai su ta zindanta suna yi mata dariya wai za ta tafi yawon iskanci cikin kasuwa. Balaraba ba ta sauraron saboda bata ɗauke su masu hankali ba, daga su har uwar tasu kuwa. Sallau ko tsoronta yake ji, Sallau ko tsoronta yake ji, kwata-kwata baya son laifinta sabida idan ya shige ciki wajen ta yake zuwa maula. To idan kowa ya zake in ya zo ai ya san za ta iya hana shi. Duk da wani lokacin har da shi ake ci mata mutunci, amma haka za ta ɗauki 2000 ko 3 ta bashi. Shi yasa kullum cikin tsinewa su Shamsiya yake yi. Kaɗan daga cikin halayen Balaraba, mace ce mai matuƙar son girma, ba ta son raini ko kaɗan, kuma ba ta son harkar karanta. Ko suturinta babu ƙanana, duk manya ne, shi yasa mutane da dama suke mata kallon mace mai girman kai da izza. Sabida ba ta dariya sai ta kama, kan kaga dariyarta zaka daɗe. Akwai samari waɗanda suka amsa sunansa a cikin unguwa, amma tsoron tunkarar ta suke da wani zancen saboda kwarjinin da take da shi. Ko cikin kasuwar da take sana'arta akwai manya-manyan mutane da suke santa, amma sun kasa furta saboda kwarjini. Sai ka ce mai bakin aljini a jikinta, sai dai gani da ido amma babu fuska. Wannan shine labarin Balaraba. Mu dawo ci gaban labari. Cikin bacin rai Balaraba ta fita daga gidan, uwa na ji Mabaruka tana zaginta sabida neman fitina, amma saboda ta daure musu gindi su yi abin da suka ga dama, shi yasa bata ce komai ba. Ita take ƙara ingiza a yar tata cewar ta yi duk abin da ta ga dama, babu mai takura mata, gidan ubanta ne. Kitiba suka yi da Sallau ya dawo daga majalisar su, sai ya tare ta yana washe baki tamkar zai faɗi. Ya ce dama sai sauri nake yi, ina da Allah ya sa baki fita ba. A nutse take kallon shi, bakin shi duk yayi gaja-gaja gaja-gaja da dattin goro, jikin shi in ban da warin taba da ganye babu abin da yake yi. Zuciyarta sai tashi take.
Da ƙyar ta gaida shi ta buɗe jakar saboda ta san abin da yake wa, ta ciro gudar 500 ta miƙa mishi. Jiki na rawa ya sanya hannu ya karɓa ya ce, Allah ya miki albarka Balaraba. Ai ni kin fi min waɗancan shegun 'yan iska kawai waɗanda ba a cin kwabansu, wasu kawai suka sani. Ni me za a yi da shegun 'ya'ya haihuwa asara. Mamaki da tsananin takaici ne kama Balaraba jin irin zagin da yake ma 'ya'yan shi. Wai sai yaushe kawu Sallo zai yi hankali ne? Cikin ɓacin rai ta ce, gaskiya kawo abin da kake ba daidai ba ne. Na Allah ka daina zagin 'ya'yanka, ka nemi su addu'a, amma sai dai ka riƙa musu mugun baki, san abin da kake yi bai dace ba. Rabu da su shegu tsinannu. Jiya ina ganin Shamsiya ta shigo da 3,000 ta ba wa uwarta. Babu yanda ban yi da ita ba ta bani ko 200 ce, amma saboda ba ta da mutunci ta ki, ni me zan yi da su? Takaici bai bar Balaraba ba. Ta ki cewa komai, kawai ta wuce ta bar shi tsaye a gurin yana zage-zage, da alama kwakwalwar shi ta soma samun matsala. Tun kafin ta karasa bakin titi mai nafiyar ɗinta da yake kai ta ya karaso. Dama ta yi mamakin rashin zuwan shi da wuri, abin da baya yi saboda ya san lokacin fitarta. Shi yasa ita ma ta yi mishi uzuri. Kila wani abu ne ya tsare shi. Cikin mutunci suka gaisa da shi, ta shiga ta zauna cikin nutsuwa, shi kuma ya ɗauki hanyar zuwa kasuwar sha tambaya. Danja ce ta tsayar da su daidai babban titin da zai sada ka da kasuwar. Balaraba ta kalli agogon da ke ɗaure a hannunta, ƙarfe 10 saura. Lallai yau ta makara da yawa. Ranta ya ɓaci ganin yadda masu mashina da motoci gami da motocin haya kowa ya cirko-cirko a cikin mota. Kawai sai ta zuro kanta waje domin ganin abin da yake faruwa a gurin. Gashi danja ta sake samuwa, kowa ya tsaya da abin hawan shi. Motoci ta gani manya-manya irin na gidan sarauta sun taho a jere. Sun taho a jere ɗaya bayan ɗaya. Titi wanda zai sada ka da gidan sarki nan suka nufa. Wani mai sai da fiye wata ta ji yana cewa na kusa da shi, Sarki Almansur ne zai wuce, shi yasa masu abu da abunsu. Motar shi na karasowa ya sauke gilas ɗin motar gami da zuro kan shi waje, ya ɗaga hannun shi. Kankace kago gurin ya kaure da hayaniya, wasu sai ƙoƙarin fitowa suke daga abun hawan su. Duk dan su yi tozali da shi. Abun mamaki har da mata, 'yan mata da masu aure, duk sun fito suna ɗaga mishi hannu. Balaraba na hakimce cikin nafef ɗin. Ranta in yayi dubu ya ɓaci domin mai nafef ɗin nata ma yayi ficewarsa. Can ta hango shi cikin jama'a sai kurɗawa yake, wai lalle sai ya gan shi. Sai da motar da yake ciki ta shige sannan aka fara samun sauƙin cunkoso, aka samu hanyar titi. Mai nafefin ne ya dawo sai washe baki yake yi. Ya ce, ranki ya daɗe, kowa na rububin zuwa ya ga Sarki Almansur, ke kina zaune cikin mota. Yau dai na yi tozali da sarki, sarkin kyauta kuma da karamci. Allah ya ja zamanin masarautar Sarki Almansur. Kaga shiru, Balaraba ta katse shi a fusace. Ta ci gaba da cewa, idan banda abun baɗanci me za a je a yi a wajensa? Dan Allah kalli yadda ka fita ka je ka same shi dan tsabar wulakanci da rainin hankali akan zai wuce kawai sai a dakatar da mutane saboda ba a damu da damuwar kowa ba. Wato in mutum wani uzuri mai ƙarfi ya fito da shi, shikenan shi abin ya shafa saboda rashin imani. Dubu lokaci dan Allah, mun fi ƙarfin rabin awa a tsaye a titi saboda an raina mutane hankali. Ta ƙara jan tsaki, dan Allah ni ka kai ni inda na nufa. Allah ya tsare mu da irin wannan mulkin. Ta ƙara shi maganar a zafafe. Cikin mamaki ya shirme Nafef ya ja Nafef ɗin yana satar kallon ta ta cikin miro ɗin Nafef ɗin. Mamakin ƙarfin halinta yake yi da yanda take magana cikin gadara gami da takama. Ita ba 'yar kowan kowa ba sai mugun bacin rai. A zuciyarsa ya ce, wallahi kika sake kika faɗi wata magana akan masarautar garin nan sai kin kare rayuwarki a kurkuku ko kuma mutan gari su yi kulikulin kubura da ke. In ba su kashe ki ba ma to kin auna arziki. Yana so ya faɗa mata haka a fili, amma saboda yadda take masa mugun kurjini yasa ya gunda bakin sai satar kallon ta yake yi. Ganin yadda ta wani kicin kicin da fuska. Ta ki cewa kala saboda abin ya bata mata rai sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.